Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka ka basu, to kana bayarwa wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka ka basu, to kana bayarwa wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka ka basu, to kana bayarwa wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka ka basu, to kana bayarwa wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka ka basu, to kana bayarwa wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kowane yini Allah madaukakin sarki yana sako wasu mala'iku suna yawo kwalalo kwalalo, lungu lungu, suna cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, duk mai ciyarwa ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar ninkin ba ninki. Wa ati mumsikan talafa, duk mutumin da yake riƙewa ya ce ba zai bayar ba, ka sa shi ta yin asara. Sai kaga mutum ya tara tara, nan kasuwa ne, rana ɗaya sai wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya rumfar tashi. Sai ya noma ya noma, rana ɗaya sai jawara ta zo ta wuce ta kai, noman ya lalace ko a yi fari. Sai ya zama duk abin da yake yi ba alkhairi. Saboda me? Saboda ya riƙe ya hana. Kuma wasu abincin waɗansu suna biyowa ta hannun waɗansu ne. Saboda haka in ana baka Ka ba su. To kana bayarwa, wallahi Allah zai ta kawo maka. Amma da an baka ka riƙe, sai Allah ya cire, sai ba wani. Saboda haka a kula da wannan.